Insha Allah.
Godiya ta tabbata ga Sarki Allah mai ikon rayawa da kashewa, mai iko akan al'amari.
Sannu Malam Abbas. Allah ƙara ma lafiya. Ka ce amin.
Yau Juma'a 27
Amin.
Masha Allah, sannu ko?
Satumba shekara ta 2024, an tashi da wani labari mai daɗi wanda ya karaɗe kafafen sada zumunta, ya karaɗe kafafen
Za ka ci abinci ka ƙoshi yau insha Allah. Za ka huta. Yau ga ka ga maman Shahid. Insha Allah. Ko?
Ita ai ta wannan.
sadarwa, ya karaɗe kafafen yaɗa labarai.
A yanzu muka gama hira da ita.
Wato labarin Seaman Abbas, inda faifan bidiyon shi yake ta yawo na samun shaƙar iskan 'yanci a wannan rana ta Juma'a.
Za mu je za ku zauna ku huta insha Allah. Duk abin da kuke so insha Allah za a yi muku. Na riga na sa buɗe muku fayil da komai. Insha Allah ko? Sannu. Ka ci abincin ka. Na?
Bayan jajircewa da sadaukarwa ta gwarzon gwaraza, wato Ordinary President, wannan bawa Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna, Ubangiji ya tsare bayanka, Allah ya ji kan magabata.
Babu damuwa, duk abin da kake so za a maka insha Allah. Idan za a kama drinks, duk abin da kake so, ka ci abincin ka insha Allah. Sannu.
Ya jajirce ya kuma sadaukar saboda wannan labari, labari ne mai matuƙar hatsari, musamman labari ne da ya danganci wannan ƙasar gaba ɗaya, wato Najeriya. Amma duk da haka bai ji tsoro ba, bai kuma ja da baya ba, har kaiwa ga yau an samu wannan bawa ya shaƙi iskan 'yanci tare kuma da takardar sallama, ko in ce takardar kora daga aiki. To abun jin daɗin shine wannan rayuwar dai bata salwanta ba, don ita rayuwar ta fi komai mahimmanci. Abin duniya a duniya aka same shi kuma a duniya za a bar shi. Sannan kuma ba a san wane alkhairi ba ne ke gaba, na baya dai ya wuce. Abubuwa sun faru, ban sani ba ko dan ya shafi Arewa shi yasa abin ya zo mana wani iri. An ta samun matsaltsalu akan wannan case ɗin dai, the same case na Abbas da matar shi Usaina, musamman dangane da gudunmuwa ko in ce gidauniyoyi da aka yi ta haɗawa na tallafa ma wannan mata. To ina ganin a daidai wannan gaɓar, idan gwarzon gwaraza ya ba da dama, a wannan gaɓan ne suke da buƙatar wannan taimakon, wala Allah na kuɗi ne, wala Allah na aiki ne, kai kuma na menene dai, za a ji daga bakin Ordinary President idan akwai buƙatar yin haka. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, waɗanda suka yi addu'o'i, waɗanda suka nuna damuwa, waɗanda suka shiga suka fita don ganin cewa wannan mata ta samu adalcin da take nema. Maimakon kukan da ta sha yi na baƙin ciki, na damuwa, yau ta yi kuka, kukan farin ciki, wanda da yawan mutane ma sun taya ta wannan kuka. To alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya yi mana mai kyau. Mummunar ƙaddara da kyakkyawar ƙaddara, Ubangiji Allah ka ba mu ikon cin jarabawarka, saboda dukansu suna ƙarƙashin jarabawar Ubangiji. So Allah ya ba mu ikon cin kowace jarabawa daga gare ka ya Allah. Allah Ubangiji ya sa mu yi Juma'a lafiya, Allah kuma ya ba mu albarka da arziki da alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.
Ita ce Asabar ɗin ƙarshen wata wacce aka saba kewayawa don neman gudunmawa ta gudanar da wannan, don sa fetur wajen gudanar da wannan karatu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Abu na biyu, akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Sambo daga garin Sokoto ya kawo ziyara. To muna masa lale maraba da fatan yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma abubuwa da suke faruwa a jihar Sokoto da sauran jihohi irin Kebbi da Zamfara da Katsina da ma dukkanin sauran sassa na wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah maɗaukin sarki ya yaye mana. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya ba shi ladan da yake ba wa dukkanin wanda ya ziyarci 'yan uwansa musulmi. Mun gode. Takarda ta gaba, mai takarda ya ce salam, Allah ya ƙara malam lafiya. Wa alaikum salam, amin. Ya ce da imani. Ya ce malam ina buƙatar addu'a bisa wata buƙata ta. Wato Allah maɗaukin sarki ya biya maka kuma ya biya mana, ya biya wa dukkanin musulmi bukatunsu na alkhairi, damuwoyi kuma Allah ya yaye. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce dan Allah malam a taya ni da addu'a, ina cikin gagarumar matsala tsakanina da mahaifiyata. Ya ce da na yi mata wani laifi sai ta buɗe baki ta yi min Allah ya isa.
Wallahi malam, tun ina kasa yin bacci, yanzu hatta kai na daina jin komai a raina. Dan Allah malam, a bani shawara. Shawara shine ka yi ƙoƙari iyayenka ka daina ɓata mata rai ɗin. Sannan abin da ya faru a baya, ka je ka roƙi gafararta. Sannan ka ci gaba da ƙoƙarin kyautata mata, domin kyautatawa tana shafe munanawa. Kyakkyawan aiki yana shafe mummunan aiki. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. To wannan shine abin da zaka rinka yi. Allah madaukakin sarki kuma ya huci zuciyarta ya sa ta daina. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara mal lafiya da nisan kwana. Amin, Allah ya kare mu baki da. Ya ce dan Allah malam, a bani shawara. Yar uwata da ba musulma bace ba, mijinta ma shi ma ba musulmi ba ne. Yanzu malam to ta karɓi musulunci, shi kuma mijinta ya ƙi ya karɓi musulunci. Malam, mu kuma mun san musulma ba ta auren Kirista, ita kuma ta ce ba za ta yarda ba a raba, in dai kuma sai an raba, sai dai ta kuma ta koma kafircinta. Dan Allah malam, a ba mu shawara. A shawara yanzu, ku ƙyale ta da mijinta. Ya ku ƙyale ta da mijinta. Ai ko a farkon musuluncin an game da irin wannan matsalar. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da Allah ya aiko a matsayin annabi, amma ka san lokacin yana annabi ‘ya'yansa suna hannun kiristoci, kafirai ma maguzawan Makka suna auren su. Ummu Kulsum da Ruqayya lokacin duk suna auren kafirai, kuma ‘ya'yan manyan kafiran Makka. Kai har aka zo yaƙin Badar, cikin waɗanda suka zo su kashe annabi fa akwai sirikinsa mai auren ‘yarsa, mijin na na Ummu Kulsum, in ban manta ba ko Ruqayya ko Zainab. Ya zo yaƙi a yaƙin Badar, aka yi sa'a kuma aka kama shi. To da aka kama shi, yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ɗora musu fansa, sai an biya kuɗi a sake shi. To shine cikin hikimar Allah, ita matar tasa, 'yar annabin, ita ta turo da awarwaranta na gwal a fanshi mijinta. To awarwaran asali na Khadija ne, da za a yi mata aure ta bata. To shine ana kawo awarwaran gaban annabi, annabi yana ganin su sai ya tuna, ya san wannan awarwaran Khadija ne, kuma yarsa ce wance ta turo dan a fanshi mijinta, gashi kuma a daure. To shine manzala sai da ya kwalla da ya tuna awarwaran, ya tuna da mai awarwaran. To shine manzala ya ce da sahabbai, gashi nan wance ta turo da abun awarwaranta dan a fanshi mijinta, kuma abin awarwaran nan asali na mahaifiyarta ne ta bata lokacin da aka yi mata aure. In kun ga dama ku karɓa ku sakan mata mijinta, in kun ga dama ku sakan mata mijinta ku haɗa mata da awarwaranta a mayar mata. Sai manzo Allah kawai ya kau da kai. Shikenan sai sahabbai suka ce ba komai, mun yadda a haɗa mata da awarwaranta da mijinta a sake shi. Shikenan suka yi wa annabi alfarma. An gane ko? Domin wannan ka'idar due process shine a karɓa a yi ne kamar yadda ake karɓar na kowa. To amma tuwon girma miyar sanama, yanzu kai a ce ka karɓi dukiyar fansa ko haraji daga hannun 'yar annabi, ai da nauyi.